Ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa mu a wannan yammaci ta Litini, daren Talata, daren 8 ga watan Sha'ban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1447, daidai da daren 27 ga watan 1, 2026 miladiya in ya tabbata a haka. Allah madaukin sarki ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci na tunawa da marigayi sarkin Kofar Zazzau, Alhaji Damba Mai Sa'a. Allah madaukin sarki ya yafe mishi da mu baki ɗaya. Domin karatu a cikin wannan littafi Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan babban malami a Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan shine darasin mu na 61 daga cikin jeren giyan darussan da muke kullawa ko muke gabatarwa a wannan littafi. Za mu tashi fadlu man wasala saffan, falala da tagomashi da lada da yake da shi dukkanin wanda ya sadar da sahu. Mutumin da ya zo masallaci ya shidda ga sahu ya haɗu, to idan ya hango sahun sai ya ci gaba da sadar da wannan sahun. Wannan ɗin akwai falala, akwai daraja, akwai tagomashi da Allah maɗaukin sarki ya tanadar mishi a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu kamar yadda za mu ji. Mala ya ce wa rawa Ahmadun bi sanadin hasan an Aisha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna Allah azza wa jalla wa mala'ikatahu alaihimus salamu yusalluna ala alladhina yasiluna as-sufufa. وروى النسائي وصححه الألباني عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من وصل صفا وصله الله، ومن قطع صفا قطعه الله. وروى ابن ماجة وحسنه الألباني عن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله وملائكته يصلون على الذين يصلون الصفوف، ومن سد فرجة رفعه الله بها درجة. Waɗannan hadisai guda uku wanda suke tattara a wannan babi. Hadisi na farko, al'imamu Ahmad ya fitar da hadisin a Musnad nashi, namban hadisi na 23,860 daidai. Sheikh Muhammad Nasir Dini Albani ya ce hadisin hasan ne a Sahih Targhib wa Tarhib nashi, namban hadisi na 500 da guda ɗaya. Hadisi na biyu, al-Imam An-Nasa'i ya fitar da shi, namban hadisi na 819. Shi ma a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisin ingantacce ne a littafin Sahih Jami'a, namban hadisi na 6590. Hadisi na uku, al-Imam Ibn Majah ya fitar da hadisin, namban hadisi na 995. Haka a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da hadisin a Sahih Jami', ya ce hadisin hasan ne, hadisi na 1843. Al-Imamu Ahmad ya ɗauko isnadin hadisi, bayan ya gama hadisi, hadisin hasan ne, wanda isnadin take tikewa zuwa ga Nana Aisha. Yace an Aisha ta qalat, hadisi ya tabbata zuwa ga Nana Aisha ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allaha wa mala'ikatahu, lallai tabbas Allah da mala'ikun shi, inna Allaha azza wa jalla, lallai Allah mai girma da ɗaukaka, wa mala'ikatahu alaihimus salam, da kuma mala'ikun shi wanda tsira da aminci su tabbata a gare su, yusalluna, Suna yin salati ala alladhina yasiluna sufufa, ga waɗanda suke ƙoƙarin sadar da sahu a masallaci. Duk mutumin da zai zo ya ga ga sahu na farko bata cika ba, an yanke ta, aka fara na biyu, shi da ya zo sai ya shiga na farkon can da nufin ya cika ya sadar da wannan sahun farkon, wannan aikin da ya yi, Allah maɗaukin sarki zai mishi salati, mala'ikun shi, mala'ikun rahama su ma za su yi mishi salati. Wannan gaban mun sha fassara ta a hadisan da suke da alaƙa da wannan hadisan baya. Duk lokacin da aka ce Allah zai mabawa salati, to shine zai yabe shi, ya jinjina mishi a wajen waɗanda suke tare da shi a sama, ya faɗe shi, ya faɗi girman shi da kiman shi da yake da shi a wajen shi. To kaga dukkanin bawan da ya kai matsayin da Allah zai ambace shi a wajen waɗanda suke tare da shi, ai wannan ya nuna darajar shi. To wannan shine salatin da Allah madaukakin sarki zai mishi. Sannan duk lokacin da aka ce mala'iku za su yi maka salati, to wannan ana nufin mala'iku za su yi ta maka addu'a na neman gafara da neman rahama da neman tausayawa da ɗaga ƙafa a wajen Allah. Wannan shi ke dunƙule a dogon bayani da muka yi dangane da bayani akan falalan haƙuri da Allah madaukin sarki ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtaduna. Yaya ne Allah madaukin sarki zai mu bawan shi salati? Shine Allah madaukin sarki ya ambace shi da ambato mai kyau a wajen waɗanda suke tare da shi. Kamar yanda idan bawa ya cika ya kai wani matsayi da daraja a wajen Allah, to yakan kai ga Allah madaukin sarki da kanshi ya rinka yaban shi a sama. Na ɗaya daga cikin abin da bawa zai iya samu wannan, akwai haɗuwa a masallaci ai karatu irin wannan da muke yi. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Manzo Allah ya ce wasu mutane ba su taɓa tattaruwa a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, su tattaru suna karanta littafin Allah, suna darussa akan littafin Allah da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin dai wannan darussan da muke yi, face sai Allah madaukakin sarki ya tanadar musu wasu darajoji guda huɗu. Daraja na farko, illa nazalat alaihimus sakina, face sai Allah madaukakin sarki ya saukar musu da natsuwa. Ghashiyatuhumur rahma, sai ya sanya rahama ta lulluɓe su. Haffatumul mala'ika, sai mala'iku sun zo sun zagaye su a inda suke zaune suna ambatan Allah. Sannan daraja na ƙarshe, wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah madaukin sarki sai ya ambace su da ambato mai kyau da jinjina mai kyau a wajen waɗanda suke tare da shi. To kaga yana nufin akwai wasu ayyuka da bawa zai yi wanda idan bawa yayi wannan aikin zai samu wancan daraja. Misalin shi, walillahi almathalul a'la, amma dai misalin shi a ce ga wani jagora cikin jagorori, kawai ana zaune sai ambaci sunanka, ai kaga kana da wani daraja. Walillahi almathalul a'la. Kawai kana zaune sai ka ji an ce ai a zaman ne, zaman da ake yanzu za a zartar da hukunci ma a bila majalisar zarta, mai sunansu da turanci yake, ba aikin gwamnati nake ba, ni ban san su ba. Wannan dai zaman da za a ga an haɗa shugaban ƙasa da mataimaki da ministoci, executive zama ko. To da yake Malam Isa shi da yake yana aikin kuma ya gane wannan dai zaman, kawai ana cikin zaman sai kawai aka shugaban ƙasa ya ɗaga waya. Bayan ya gama sai ce, "Ku yi haƙuri, wannan wayan akwai abokina ne Isa daga Zaria, shi ya kira ni muke magana, yana nan a bakin." Ai daga nan malam an riga an wuce wajen. Na'am, a ce ya shigo.
Da kaga darasin nan ma a satin ba za mu sami ba, wanda in ya dawo zai dawo da kaya, zai dawo da, saboda ba shi ba, hatta ministocin in ya fito za su rinka ƙoƙarin haɗuwa da shi. Waye ko wannan? A zo ana karɓar nan ban karan kai da to za mu kira ka, saboda ana so a haɗa wani deal. To amma an rasa yadda za a kai ma shugaban ƙasa ya signing. To amma tun da aka ga wannan girman, an san kai kana kai mishi zai. Kun gane wannan misalin? To na ba da misali ne don kusanto da ƙwaƙwalwarmu. Walillahi masalul a'la. Duk wata misali da za a yi da Allah ta wuce nan, ɗaukakan ta ɗaukaka, ba ma za a haɗa ba. Ubangiji ta'ala ka kai matsayin da zai ambace ka da sunanka, da sunan iyayenka, da adireshinka a wajen mala'ikun da suke tare da shi. Kai ka san wannan bawa daban ne daga cikin bayan Allah. To cikin abin da mutum zai samu ya samu wannan yaban, akwai zama a majalisin ilimi da majalisin karatu, kamar yadda muka ji hadisi. Sannan kuma ga wani shine ka zo masallaci ka cidda sahu bai cika ba, wasu sun yanke sun kafa, ka sadar da wannan sahun. A to shi ma ka samu wannan. Kun gane wannan? Wannan shine abin da hadisi na farko ke ɗauke da shi. Hadisi na biyu, al-Imam an-Nasa'i ya fitar da hadisin. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisin sahihi ne. Isnadin shi zuwa ga Abdullahi dan Umara, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man wasala saffan, dukkanin wanda ya sadar da wani sahu, wasalahu Allah, Allah zai sadar da shi zuwa ga rahaman shi, zuwa ga aljannan shi, zuwa ga zuwa wajen shi, ya kusance shi domin ya samu rahaman shi. Wa man qata'a saffan, dukkanin wanda ya yanke wani sahu daga cikin sahun musulmai da suke yi a sallah, qata'ahu Allah, Allah zai yanke tsakanin shi da shi, zai yanke tsakanin shi da rahaman shi, zai yanke tsakanin shi da gafaran shi. Allah sai ya yanke, ya datse. To kaji wannan hadisin shi ba. Lokacin da ka shigo masallaci, aikin farko shine ya sahu take. Sahu na farko ta cika, to dasa na biyun. Na biyu ta cika, dasa na uku. Amma lokacin da ya zama ka dasa, sai ya zama kawai ana zaune kawai sai kai baya. Saboda mene? Ai da ka shiga sahun, ai abokin gabanka ne, don haka kai ba za ka yi sahu da shi ba. Ka mene kenan? Ka yanke. To ana tsoron kar kai ma Allah ya yanke ka. Sai ka zo ka ga sahu na farko bai cika ba, an dasa sahu na biyu, kai sai kai kwaɗaita ka je ka dasa wannan, ba ka sadar ba. To Allah madaukin sarki zai sadar da kai zuwa ga rahama shi. Irin yanda ka sadar, to haka shi kuma Allah zai sadar da kai. Domin shi ka'idan addinin musulunci, ka'idan sallah, baya halasta a tafi zuwa ga haɗa sahu na biyu sai sahu na farko ya cika. A tafi zuwa ga haɗa sahu na uku sai na biyu ya cika. Baya halasta a tafi zuwa ga haɗa sahu na huɗu sai na uku ya cika. To kuma wanda ya bi domin sadar da wannan sahun na biyun ko na ukun ko na ɗayan, to yana haɗa ciki, yana tafiya ne a cikin ni'iman Allah, yana tafiya ne akan ƙoƙarin sadar da rahaman Allah tsakanin shi da Allah, Allah ya sadar da shi. Haka wanda zai zauna shi ba abin da ya tasa a gaba, kawai sai dai ya yanke sahu, sai dai ya datse ta, sai dai ya datse ta. Wallahi a gefe yana ƙoƙarin datse abin da ke tsakanin shi da shi ne na rahaman Allah. Haka lokacin da ka zo masallaci kaga akwai dama, shiga. Ba dama, to idan yayin da za ka yi sai ka dasa sahu na biyu. Wannan kuma yana nufin lokacin da ka zo masallaci sai aka cika sahu na farko sai bai cika ba, sai wani ya zo da nufin ya cike wannan. Wannan kuma wajibi ne dukkanin wanda Ya san ya wangara kafan shi, to ya ji tsoron Allah sai ya gyara, da nufin ya ɗan rage kafafuwa a samu ya zama shi wannan da zai shigo ya shigo, da nufin ya zama an ɗinke an kuma rufe wannan sahu. Wannan wajibi ne. In ya zama a zaman da muke yi na majalisa da zaman da muke yi na ɗaiɗaiku, Ubangiji Ta'ala ya nemi idan an zo aka nemi a gurgusa a gurgusa, min babi aula a cikin sahun sallah. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Ya ku wanda kuka yi imani, in aka ce ku ɗan gurgusa, ku ɗan marmatsa in kuna wajen zama, Allah ya ce ku gurgusa, ku marmatsa mana, yafsahillahu lakum, kuma Allah sai ya gurgusa muku, ya marmatsa muku, ku samu rahaman shi. Wannan a wajen zama ne, to ina ga idan an zo kuma sahun sallah? Wannan min babu aula ya kamata ka gurgusa saboda ka samu yafsahillahu lakum, kuma ka samu ladan wannan din. Wannan hadisin yana nuna da mu falalan sadar da sahu da kuma azaba da narko na azaba da ke kan dukkanin wanda ya yanke sahu. Hadisi na uku, wa rawa Ibn Majah wa hasanahu al-Albani an Aisha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala alladhina yasiluna as-sufufa. Allah da mala'ikun shi suna yin salati ga waɗannan waɗanda suke sadar da sahu sahwahe. Duk wanda yake sadar da sahu, to Allah da mala'ikun shi suna mishi salati. Wa man sadda furjatan, dukkanin wanda ya zo masallaci sai ya cidda ga wata kafa can a ɓoye, afwan, ga wata kafa can a buɗe, sai ya je ya toshe wannan kafan, wa rafa'ahu Allahu biha darajatan. Wannan aikin da zai yi, Allah zai ƙara ɗaukaka darajar shi a gidan aljanna, Allah zai ƙara ɗaukaka darajar shi a lahira. Ka ji wannan falalan, ka zo masallaci ka cidda akwai wata kafa, kai maza ka shigar, kai maza ka haɗe wannan kafan. Kila ka zo sai ka samu sahu na biyu, can ana cikin karatu sai ka lura sahun farko fa kaman daga can ƙarshe akwai inda za ka iya shiga, sai ka taka ɗaya, biyu, uku da nufin ka shiga don toshe wannan, to ka ji ladan da kake da shi. A nan sai ka ga wani marawa yau na lada zan ce kenan. Idan mutum ya zo ya ga ga wani sahu can, ga wani gafa, ga wani dama can da zai iya shiga, sai ga ya kira wani irin shiga kai, shiga kai. Ina mala la isar fil fadl, a falala da daraja da lada, malam koma waye, ku rige rige. Idan mahaifinka ne, kai ƙoƙari kai maza wuf ka shige. In kai zarka ce baba ina wuni, in ka ga bai gane ba, daga nan sai ka wuce wajen mai balanku ka zo mishi da na 2000. An riga an wuce wajen, kai ka samu darajar shi kuma ya ci balangu. Saboda haka wajen aikin alkhairi kakka yadda wai ka buɗa ma wani ka ce shiga, malam kai shiga, kar ka yadda. A wajen neman duniya ne ka iya cewa to shikenan, amma ga aikin lada ka ce wai ka yi tawalu'u, to a ba su wane dai, mu dai alhamdulillah, alhamdulillah ina alhamdulillah, tunda shine tunda ka samu ka riƙe abinka gam, sai ka ci gaba da alhamdulillah ɗinka. Kaga wannan hadisin abin da manzo Allah sun yake cewa man sadda furjatan rafa'ahu Allah biha darajatan. Dukkanin wanda ya toshe wata kafa, wata ‘yar dama na shigan mutum ɗaya ko biyu, sai ya toshe wannan kafar, dalilin haka Allah madaukin sarki zai ɗaga darajar shi. Faslun fil fadl muhafazatu ala sunan rawatib. Wannan fasali zai mana karatu dangane da falalan kiyayewa da kyautata waɗannan nafilfilin da ake kiransu da sunanin rawatib, sunnoni waɗanda suke guda 12 wanda ake so bawa ya kiyaye su ya riƙo da su.
Yau karatun za mu ji a gurguje nake tafiya. Ina so mu tafi a gurguje ne don dama yau ne karatun ƙarshe a shekaran ko? Musamman saboda wannan yana da alaƙa da azumin watan Ramadana. Shi yasa ban yi dogon sharhi a waɗancan ba. Shi ma ana a gurguje za mu tafi. روى مسلم عن أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Ummu Habiba ta ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ma min muslimin, babu wani musulmi, yusalli lillahi kulla yaumin, da zai ma Allah sallah a kowane rana, 12 raka'atan, yi ma Allah sallan nafila rakawoyi guda 12, tatawwu'an ghaira faridatin, waɗannan rakawoyi na nafilfili na sunna, ba sallah ba rakawoyin farilla ba, illa bana Allahu lahu baitan fil jannati, face sai Allah madaukin sarki ya gina mishi gida a aljanna, aw illa buniya lahu baitun fil janna, ko mai ruwaya cewa yi ta ce face sai an gina mishi gida a aljanna. Qalat Ummu Habiba, Ummu Habiba take cewa da ta karanta wannan hadisin, tace ba fama barihtu usallihinna ba'du, tun da na ji wannan hadisin ba a taba wani rana ko yini da ta wuce ba tare da na sallaci waɗannan salloli raka'a 12 ba. Su ake kira da sunan rawatib. Kun ji na Ummu Habiba da ta ruwaito hadisin, ta ce tun ranar da ta ruwaici hadisin har ranar mutuwanta ba a waye gari ta bar wannan sunnan ba. To mu ma sai mu riko da shi, musamman ga watan Ramadana na dab da zuwa. Wata ne dama na azumi, wata ne na Qur'ani, wata ne na sallah. Kuma Allah ya ce, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duka wannan ana ne akan sallah. وروى الترمذي وصححه الألباني عن أم حبيبة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nana Ummu Habiba ta ce, man salla fi yawmin wa lailatin, dukkanin wanda ya salla a yini da dare, 12 raka'atan, eh rakawoyi guda 12, buniya lahu baitun fil jannati, an gina mashi gida a cikin aljanna. Kaji kawai ka kiyaye a dare da yini kai 12, estate na nan an gina maka aljanna. Wane ga tunanin wai ga kalan estate ɗin, wane zai iya wannan tunanin? Duk abin da ma tunanin zai kawo maka, wannan tunanin bai kawo maka komai ba, bai ɗibo maka daidai da ƙwayan zarra na ni'iman da ke gidan aljanna ba. Allah ya azurta mu. Ta ce to ga yanda za a yi: arba'an qabla zuhuri, kai raka huɗu kafin sallan azahar, wa rakataini ba'daha, biyu bayan azahar, nawa kenan? Shida ko? Wa rakataini ba'da al-maghribi, rakawoyi biyu bayan sallan magriba, wa rakataini ba'da al-isha, rakawoyi biyu bayan sallan isha'i, nawa? 10 ko? Wa rakataini qabla salatil fajr, sai kai rakawoyi guda biyu kuma kafin sallan alfajr. Ka hada sha biyunka, ka hada sha biyunka. To in ka san kana da damuwa da baka da ƙoƙarin cikawa da kyautatawa da yawaita wannan nafilfilin, malam gayi nan kwanaki 22 yake rage maka ko 21, ka zauna ka nana ta kullum. So samu ne ka a waye gari a ce Ramadana kullum yininta da darenta ya gama ba tare da kayi wannan ba. Kaga kai wannan a yini da dare, kana da me gidanka aljanna. Ka fita sallan tarawihi, ka sake wasu karbarbarin, ka sake samun wasu ladan naka, da daddarar lada da rana lada, da daddarar lada saboda za ka yi sallan tarawihi, da rana ma lada saboda za ka yi farilla kuma ka ƙara da nafilfilin, za ka yi ka ƙara da wani. Ka dai ji yanda ake yi: huɗu kafin azahar, Sai ka yi alola ka zo masallaci da wuri, ko ka yi alola ka yi rakawoyinka huɗu a gida, ka zo masallaci a yi, ka koma gida ka yi biyunka, ko ka yi a masallaci. Ka yi shida. Dama sallar la'asar ba a nafila bayan sallar la'asar, akwai na kafin, za mu zo mu ji hadisi. Sai ka jira bayan magriba. Ka san da ɗan wahala shi ko? Saboda ga bugun azumi, amma da aka ka daure. Ɗan dabinan nan da ruwan da za ka sha ana gama magriba, in zai yiwu ka yi a gida, ka yi a masallaci, in ba zai yiwu ba ka je gida. Kafin a gama shirya abinci ka yi abinka, idan ba zai yi ba ka ci abincinka, sai ka tashi ka yi nafilanka, sannan ka dawo sallan isha'i. Idan aka yi sallan isha'i ba za a ɗaura tarawihi ba? To kaga a tarawihi, a raka'a biyun farko na tarawihi, kana da niyyar sallan tarawihi, kana da niyyar kuma cika wannan, ka kayi nawa? 10. Sannan kafin su bayi kayi wannan biyun, 12n ka ya haɗu. Sunanin rawatib kenan. In ka ji ana sunanin rawatib, to waɗannan kenan. Da zaran kayi, gida aljanna, gida aljanna, gida aljanna. وروى النسائي وصححه الألباني عن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah ce: man sabara ala 12 raka'atan fil yawmi wal layla, dukkanin wanda ya hayi haƙuri, ya ta ƙoƙari, ya jajirce wajen sallatar raka'o'i guda 12 a dare da yini, dakhala aljanna, ɗan aljanna ne, ya ma riga ya shiga. Arba'an qabla adh-dhuhri, huɗu kafin azhar, wa rak'atayn ba'daha, bi bayan azhar, wa rak'atayn ba'da al-maghribi, bi bayan magriba, wa rak'atayn ba'da al-isha'i, bi bayan isha'i, wa rak'atayn qabla al-fajr, raka'a biyu kuma kafin sallan al-fajr. Ya fito mana? Babu fadl sunnatul fajr, babin da zai mana karatu akan falalan kiyaye rakawoyi guda biyu kafin ai sallan alfijir, wanda ake kira rakatal fajr. وروى مسلم عن عائشة قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء من النوافل أسرع منه إلا الركعتين قبل الفجر. Nana Aisha take cewa ban taɓa ganin sallan nafilan da manzon Allah sallama ya fi riƙo kuma yana gaugawa wajen yin su ba, kamar yadda yake riƙo da gaugawa wajen sallah raka'a biyu kafin alfijir. Yana ya kiyaye su, yana yin su, baya sakaci da su, sannan kuma yana yin su da gaggawa. Gaggawa a nan gurin tana nufin yana yin su da zaran an lokacin alfajir sadiq yayi, sai in ce maka an kira sallan su bayi kenan. Sannan asra yana iya ɗaukan yanda sunnan sallan alfijir take, raka'atul fajr ba a so a tsawaita karatu, yakan yi da sauri sauri haka, ba kuma sauri sauri wanda zaka yi shi sallan gayo yar faki ba yawa sai zunubi ba, ba haka ba. Zai cika karatun shi, zai cika ruku'in shi da sujjadan shi, amma ba za ka tsawaita ta ba irin tsawaita sallan dare ko tsawaita sallan da kake na yini. وفي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد منه تعاهدا إلا ركعتي الفجر. Nana Aisha take cewa manzo Allah sallallahu bai kasance yana ruko, yana kiyaye wani abu na sallar nafilfili ba fiye da yanda na ga yake mai da hankali da ruko da sallah raka'o'i guda biyu kafin alfijir. Baya wasa da su kuma yana yin su. وروى ابن ماجة وصححه الألباني عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ في الركعتين قبل الفجر قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. Nana Aisha ko Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wata rana zai sallar raka'atul fajri, sai ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun da kuma Fatiha da qul huwallahu ahad. To kaga sunna ne in ka zo raka'atul fajri ka karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, Fatiha da qul huwallahu ahad, sai ka samu ladan lada da kuma ladan wannan sunna.
Akwai ruwayan Fatiha da qulu amanna billahi, Al-Baqara, da kuma Fatiha da qul amanna billahi, Ali Imrana. Aya ɗaya ɗaya kawai yake karantawa shikenan. To duk wanda kai yayi. Ko ba waɗannan surorin karanta ba, ka dai karanta sura, faqra'u ma tayassara min Qur'an, ladan ka yayi yayi. To ka ji falalan kiyaye wannan. Babu fadl salatul witri, falalan sallan witri. Kun ga duk Ramadana ne. Ramadana ita ce watan qiyamul layl, kuma qiyamul layl akwai me? Witri. To bari mu ji falalan shi. Wa rawa Muslimun an Jabirin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man khafa alla yaquma min akhiril layli, dukkanin wanda yake tsoron ba zai iya tashi a ƙarken dare ba, falyutir awwalahu, to sai wutirin shi a farkon dare. Wa man tami'a an yaqula akhirahu, an yaquma akhirahu, dukkan wanda yake da natsuwa da tabbacin zai tashi a ƙarken dare, falyutir akhiral layli, to ya bari sai ƙarken dare ne sai ya tashi sallolin daren shi, daga nan yana bai wutirin shi. Fa inna salata akhiril layli mashhudatun wa dhalika afdal. Manzo Allah ce domin sallan da ake yi a ƙarken dare mashhudatun, sallah ne da mala'iku suna halastan wannan sallan, Allah ma yana kallon wannan sallah, yana halastan ladan wannan sallan, kuma wannan din shi yafi falala, mutum ya sallan wuturi a ƙarken dare ba a farko ba. Kun gane wannan ko? To kaga wannan yana cikin wani rashin wayau da za a ga wasu suke yi. Kaga mutum ya zo sallan tarawihi, in an yi raka'a ɗaya biyu sai ya gudu. Mala ya ka bar falala. Ai in dai ka zo qiyamul laili, to malam ka zauna har a gama, saboda manzo Allah sun ce man qama ma al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Hadisi ne ingantacce. Dukkanin wanda ya tsaya qiyamul laili, sallan tarawihi da liman, ya dawwama har liman in sarafa ya sallaman karke, kaga ya shafa'i da wuturi kenan, to sai Allah ya ce a rubuta mashi ya kwana dare yana qiyamul layli. Ba kana yi za ko ba kai bacci ba, to baccin nan za a rubuta lada lada, sallah kake, sallah kake har subahi. Wa zai samu wannan? Shine wanda ya zo sallan isha'i da liman, sannan kuma ya fara sallan tarawih da liman bai gudu ba. Amma wanda ya raka huɗu ya tafi, ya raka shida ya tafi, ya takwas ya tafi, yana da ladan wannan takwas din, amma bai da ladan a ce an ba shi lada, za a ba shi lada kamar ya sallaci da bai da wannan. Kuma galibi za ka da haka ake yi. Wani ma hawa zai barin shiga da Allah biyu kawai zan yi biyu biyu, ya bar ma kanshi falala. Da ka sallaci farkon, gara ma ka bari kar ka zo da farkon, kar ka zo daga farkon, sai an yi shida haka saura biyu sai ka zo ka shiga a ƙarike. Ba daidai zama daidai da wanda aka yi duka 12n da shi ba, 11n ko 13n da shi ba ko? To gara wannan da a ce ka yi in an yi raka'a biyu ka gudu, ko an yi raka'a huɗu ka gudu, in an yi shida ka gudu, in an yi takwas ka gudu. Wani za ka ga wai sai an gama goman sai ga ya koma, ina za ka? Wai za ni gida, nan nake shafa'i da wuce. A'a, ai baka cika ladan ba, domin sai ya je gida ne ya shafa'i da wuturi. Kila yaushe zai shafa'i da wuturin? Sai ƙarfe 3n dare. To in hadisin zai aiki da shi, sai lokacin ne sai a rubuta, to daga ƙarfe 3n dare zuwa subahi shine za a rubuta mishi yayi sallah, ya sallaci daren. Amma wannan ana maganan ya tsaya da liman, liman ya gama sallah ƙarfe 9 a masallatan da suke sauka, an fara 8 an tashi 9, kaga 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, duka fa a wajen Allah ana rubuta mishi qiyamul layli yake. Duk da yana can a gare yana qiyamul naumi, eh mana ba bacci yake ba, to amma a wajen Allah, Allah ya sa a rubuta mishi qiyamul layli. Wannan yana cikin kurakuran da muke yi. Ka tsaya sai an gama sai ka tashi da falala. Kakai tunanin wai ai wanda kaga an tsaya ana yi da su ba su da programs ne, ni nake da ayyuka wallahi kaza. Eh, je ka, je ka da ayyukanka, mu ba mu da program amma muke da shi.
Kuma in ka tashi ka bar masallacin, ina ake zuwa? Zaman banza, kallace-kallace, chatting a waya, shikenan. Na'am, shine kawai, shikenan. To wallahi ga watan nan da ka sani ba, kila wannan watan mai zuwa shine Ramadan ɗinka na ƙarshe. Tun yanzu ka ɗau azma. Muminai a watan Sha'aban sukan ƙara ayyuka saboda su yi ma Ramadan shiri. Ramadan na zuwa sai dai su ƙara nanninkawa. Sukan yawaita karatun Alƙur'ani a wannan watan, sukan yawaita azumi a wannan watan, sukan yawaita ƙiyamun laila a wannan watan, saboda su ba kansu training. Ramadan na zuwa sai dai su ƙara nanninka ta. Ba sai Ramadan ɗin ya zo sannan ya ce yanzu za mu fara. A'a, tun yanzu ya kamata ka fara ma kanka tadribi, ka darraba kanka yanda watan na zuwa dama ka saba, ƙarawa kawai za ka yi. Duk wanda ka ga Ramadana ta zo amma ba a daina tambele a gari ba, to malam, ban ga abin da za a kawo mashi kuma daina tambele ba. Duk wanda Ramadan ta zo, manzo Allah ya ce asalin gima-giman jigajigan shaidanan da suke hana ayyuka alkhairi akan koma a kulle su sakat, su rasa yadda za su yi. Kuma kaga ya ci gaba da tambele, to sai kun tambaye shaidanu, ai su ne irin su ne. To wancan an daure, kuma gashi ya zo yana tambele, shi dai kawai ba samu an daure shi ba ne. To kakka yadda ka zama shi sa tsinuwa ya tabbata. Manzo Allah ya yi tsinuwa, manzo Allah sallallahu, mala'ika Jibril ya yi tsuniya, manzo Allah ya amsa tsinuwan, ya ce amin. Cikin tsinuwan shine dukkanin wanda watan Ramadana ta zo har ta gaba wuce bai aikin alkhairi ba, bai aikin da zai samu gafara da rahama da ‘yantawan Allah ba. Mala'iku cika Jibril da Allah ya aiko shi ya ce ka ce Allah tsine mishi, ka ce manzo Allah ya ce amin, kuma shi ma ya ce amin. Ha ba malam, ya zama kai Ramadana ba ta da bambanci da watan August a wajenka. Ramadan ba ta da bambanci a watan Shawwal da watan Zulqa'da da watan Al-Muharram. A malam, ka tuhumi imaninka. Na haka duk waɗannan falalan muna ji ne da nufin makara kimtsi. Ka dai ji falalan wutiri, kar a same ka kana gudu a sallan wutiri. روى الترمذي وحسنه عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وتر يحب الوتر فأوتروا يا أهل القرآن. Allah madaukin sarki ɗaya ne ƙwallin ƙwal tilo tal, yuhibbul wutra, yana so duk abin da za a yi mishi ya zama akwai ɗoriya, ɗoriyan da bai ma'ana rabawa ba a iya raba shi daidai, kaman ɗaya, kaman uku, kaman biyar, kaman bakwai, kaman tara. To Allah na son wannan, domin shi tilo ɗin ne, tallin tal, ƙwallin ƙwal, jallin jal. Shi yasa ce qul huwallahu ahad, domin ai ahad ta fi wahid a larabci, ahad ɗaya, wahid ɗaya. To amma me yasa Allah bai ce qul huwallahu wahid ba, sai ce qul huwallahu ahad? Saboda a larabci idan ka ce wahid, to mai sauraron ka yana tunanin zaka ce isna, zaka ce thalatha, zaka ce arba'a. Amma idan ka ce ahadun, to ba wani mahaukaci a larabci zai jira ka ce wai thaniyun ko thalithun. A to Allah shine ƙwallin ƙwal, jallin jal, tallin tal. To yana so aiki in za ka yi shi ya zama da wutin. An kai dai hadda aure ma fa ko? Hadda aure ma. Eh, ko ka tsaya da ɗaya, ko kai uku, ko kai yaya, ko ka haƙura. Ba dai da kuma ka zauna haka nan ba. Saura ka ce za ka ƙara aure, kai guda ɗaya za ka tsaya da shi. Na ga yau ka siyo sabon littafi. Ya haƙuri ko? Allah ya ƙara haƙuri. Babu fadl sunnatu zuhur. Falalan da ake yi na sunnar nafila, nafilan sunna a lokacin azhar. روى الترمذي وحسنه عن عبد الله بن السائب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا Ba'da an tazula ash-shams qabla adh-dhuhri. Manzo Allah sallama ya kasance yakan sallaci raka'a huɗu bayan rana ta yi zawali, ta karkata, kafin ya sallaci sallan azhar. Wa qala, in an tambaye shi sai ya ce: innaha sa'atun tuftahu fiha abwabus sama. Daidai irin wannan lokaci ne ake bubbuɗe ƙofofin sama. Wa yuhibbu an yas'ada li fiha amalun salihun. Ni kuma ina so tunda an bubbuɗe ƙofofin sama, ina so wani aiki nawa kyakkyawa ya zama ya hau lokacin kafin a rufe. Shine me kiyaye sallah raka'a huɗu kafin azhar. To ta yaya? Sai mu ce lokacin da za ka yi wancan sunanin rawatib din, ba huɗu kafin azahar ba ne, biyu bayan azahar? To in ka zo sai ka yi da niyya biyu, niyyan sunan rawatib da kuma niyyan wannan. Ya fito? Babu fadl salatu arba'i raka'atin qabla adh-dhuhri wa arba'an ba'dahu. Babin da zai mana karatu dangane da falalan sallatan nafila huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar. وروى الترمذي وحسنه عن أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. أم حبيبة تسينا جمن الله صلى الله عليه وسلم yana من حافظ على أربع ركعات، dukkanin wanda ya kiyaye ya kyautata rakawoyin nafila guda raka'a huɗu qabla zuhur, kafin azhar, wa arba'in ba'daha, huɗu bayan azhar, haramahu Allahu ala nari, Allah ya haramta ma wuta ta ci gangan jikin shi. Akwai maganganu a hadisin, amma dai a nan gurin ya ce Imam Tirmidhi ya ce hasan. Babu fadl salatul sunnatul asr, falalan sallan nafila a lokacin la'asar. وروى الترمذي وحسنه عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: rahimallahu imra'an salla qabla al-asr arba'an. Allah ya jikan mutumin da ya rinka yin sallar nafila raka'a huɗu kafin sallar la'asar. Ka zo masallaci da wuri lokacin sallar la'asar, kai raka'a huɗu, kai bi ka sallame, kai bi ka sallame. Ko magana al-Imam Shafi ya ce a duka hudun zaka yi ba sallama, amma in ka tashi kai biyu zaka zauna kai tahiya, amma ba za ka yi sallama ba, sai ka miƙe, sai ka kawo Fatiha da sura, Fatiha da sura, sai ka zawo kai sallama, shikenan. To in kai wannan, kaman ka ce Allah, manzo Allah sallama ya maka addu'a, Allah ya ji kanka, to ka ji falalan shi. Hadisi na karke, fadl salatu bainal maghrib wal isha, falalan sallah tsakanin magriba da isha. Rawat Tirmidhi wa hasanahu an Hudhaifah qala, Hudhaifa dan Yaman ya ce: sa'alatni ummi, mahaifiyana ta tambaye ni, mata ahduka ta'ani bin nabi sallama, yau sharaban da ku haɗu da manzo Allah sallallahu, yau sharaban da ka je gashe shi, yau sharaban da ku haɗu. Fa qultu, sai na ce, mali bihi ahdun munzu kaza wa kaza. Tace, ya ce, wallahi rabban da mu haɗu da manzo Allah sallallahu mun dan jima, tun yau kwana kaza, kwana kaza fa kenan. Fanalat minni, te ta mun fada, te mun fada, te mun fada. Fa qultu laha, sai na ce mata: da'ini atin nabi sallallahu fa usalli ma'ahu al-maghriba wa ashaluhu an yastaghfira li wa laki. Bayan da ya ji fada ya ce: to ya haƙuri umma, yanzu ƙyale ni, zan tafi wajen manzo Allah sallama in yi sallan magriba da shi, kuma bayan mun gama in roƙi ya nema min gafara a wajen Allah na nesa da nishi, ke ma ya nema miki gafara. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Huzaifa ya ce sai na zo wajen manzo Allah sallama, fa sallaitu ma'ahu al-maghriba, na sallaci magriba da shi. Fa salla, shine ana sallan magriba, manzo Allah sallallahu alaihi sai ya miƙe ya ta sallah, sallan mai nafila kenan, hatta sallal isha, har aka sallaci sallar isha'i. Ma'ana bayan sallah har zuwa sallar isha'i, aka kira sallar isha'i ya tashi. Thumma fatala, da ya idar da sallar isha'i sai ya tashi ya tafi, ko zai tafi gida. Fatabi'tuhu, sai na bi shi a bayan ji Huzaifa. Fa sami'a sauti, yana bayana sai ji ƙaran muryana. Fa qala, sai ya ce: man hadha? Sai ce: wane ne nan? Huzaifatu? Kada in ce Huzaifa ne, ma'ana Huzaifa ne. Qultu na'am.
Ya ce, "Eh, ni ne ya Rasulullah." Qala, sai manzo Allah ya ce, "Ma hajatuka? Me ka zo da shi? Me bukatanka?" Sai ya gaya mishi ai ga abin da ya faru tsakanin shi da mahaifiyan shi, kuma abin da ya kawo shi wajen shi, ya zo ne ya nema mishi gafara a wajen Allah da shi da mahaifiyan shi. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ghafara Allahu laka wa li ummika." To Allah ya ji kanka kai da mahaifiyar naka. Qala, bayan ya gaya mishi sai ya ce, "Inna hadha malakun." Ya ce, "Kaga wani mala'ika, lam yanzil al-ardu qattu. Wannan mala'ikan gashi nan ya zo wajena, Allah ya turo shi wajena. Tun da yake a duniya bai taɓa sakkowa doron ƙasa ba. Qabla hadhihi al-laila, bai taɓa sakkowa ba sai wannan daren. Ista'zana rabbahu an yusallima alayya." Shi wannan mala'ikan da kanshi ya je wajen ubangijin shi ya ce, "Ya Allah, ya Ubangiji, ka bani dama in je duniya, in je in gashe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in je in miƙa mishi sallama, in gashe shi, kuma in ma da wani albishir da wani sako a bana in kai mishi." To shine sai Allah ya bashi dama. Shine ce ista'zana rabbahu an yusallima alayya, ya nemi izinin ubangijin shi da ya zo ya gashe ni, ya karanta min sallama, wa yubashshirani, kuma ya min albishir, bi anna Fatimata, cewa ‘yata na Fatima, sayyidatu nisa'i ahlil janna, ita ce shugaban matayen gidan aljanna. Da zaran an shiga gidan aljanna, to shugabansu, monitansu wace ce? Nana Aisha. To sai malamai a nan gurin suka ce ana nufin shugaban matayen aljanna na tun matan farko Nana Hawwa har ƙarke, ko ana nufin ita shugaban matayen gidan aljanna ne na zamanin matayen zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? To malamai sun yi sharhi, amma da yawa daga cikin malamai suna ganin shugaban matayen gidan aljanna na al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a bayanta ga suna na Hawwa nan ko, a bayansa ga suna na Asiyatu nan, a bayanta ga suna na Maryam nan. Suka ce a ana maganan shugaban matayen al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka mata, iyayenmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu da dangunanmu da muke wannan aiki da su, muna so mu shiga aljanna mu da su ko, to ku ba su labari Allah ya kai su gidan aljanna, amma wace ce shugabansu? Nana Fatima radiyallahu anha. Albishir na farko kenan. Albishir na biyu, ya bani albishir da wa annal Hasana wal Husaina, jikokina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib da Al-Husain bin Ali bin Abi Talib, su biyun sayyida shababi ahlil janna, su ne shugabanni na matasan gidan aljanna. Namu kenan ko? Eh, in kai dai aiko da tijai ne na can ko matasan ne kuma? Eh, gaskiya ko kuma ba a shiga, wallahi a shiga. Sa wata tsohuwa ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, "Ya Rasulullah, kai man addu'a in shiga gidan samun shi gidan aljanna." Allah ya kalle ta ce, "Ina ba tsofaffi aljanna." Kawai ta juya ta fara rusa kuka, ta juya tana gudu tana kuka. Manzo Allah ce, "A a a, ku je ku gaya mata, ku bata labari. Ina nufin kafin a shigar da ita gidan aljannan sai an gyara mata halitta ta dawo cikakkiyar budurwa, sannan a sa ta gidan aljanna. Ku gaya mata bata ji Allah ya ce inna an sha'na hunna insha'a ba? Lallai mu mun tanadar da su, mun cika su cikan cikawa ba? Ai haka nake nufi." Wannan al-Imam Tirmidhi ya kawo dangane da babin da ke magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ba'a. To cikin wannan hadisan da ya kawo akwai wannan hadisin. To nan da wanda yanka da ya faɗa haka ne, ba maganan dattijo ko ba maganan tsoho aljanna. Haka nan za a dawo matasa, za ga an dawo irin matashi, irin cikakken gayen nan. To haka za a dawo yanda komai daidai da daidai. To daga nan sai a ci gaba da abin da ya kamata a yi na lagwada da cin daɗin gidan aljanna. To ina ganin sai mu tsaya a nan, kuma wannan tsayawan zai zama tsayawa ne na tafiya hutun shekara. Idan Allah madaukin sarki ya raya mu kafin Ramadana da bayan Ramadana, cikin Ramadana da bayan Ramadana, to in muka dawo sai mu tashi babu fadl salatil mar'ati fi baitiha. Babin da zai mana dan kai dai akwai magana ne? To bari in gama ranka dai. Babin da zai mana karatu akan falalan sallan mace a gidanta, sannan mu ji falalan sallan tasbihi, salatu tasbih. Dukan Allah madaukin sarki ya kaddara haɗuwar mu. Idan Allah madaukin sarki ya kaddara haɗuwar mu a watan Sha'ban. To balan to amma na iya rufewa ko? To in rufe ko? A to shikenan. Gaskiya to ai bai kamata gaskiya ranka dai. To bismillah. Na'am. Eh, majalisin na yarda. Gaskiya ne. Allah ya saka mai injiniya da alheri. Eh. Eh.
Gaskiyar magana, sarki
Eh, na gane.
Yayi. Muna roƙon Allah ce ma za
Eh. Sai su ta istighfari ranka da ni ma istighfarin zan koma a can a wajen mai wara ranka da ni ma shi zan koma. Eh. To a yi haƙuri gaskiya ranka da duk majalisi na rufe, na rufe su kakaf gaskiya, saboda shirye-shirye na watan Ramadana da kuma abubuwan da na saba yi. Idan ban taɓe shi ba to gaskiya zai taɓe ni. Kuma insha Allah a yi haƙuri, hakan alkhairi. Idan Allah ya raya mu sai ya zama da wurwuri, da wurwuri in ma bayan sallah da sati ɗaya ne sai mu dawo a ci gaba. Amma dai wannan ai mata fatan alkhairi, ya zama wannan shine karatunmu na ƙarshe insha Allah, sai Allah ya raya mu a sati mai zuwa. To bari a kira sallah da kai dai sai a yi tambayoyi ko insha Allah. Na'am. Na'am. To. Na'am.
Mutanen da za ka ga ba da farko. Tambaya na biyu.
To wai har da Zaria ma.
Ko jiya da asuba ma an yi.
Allah ya sa muna ya sa'a.
Yana zuwa ya tafi a can.
Eh.
Wasu suka shigo suna shigowa.
Eh. Na farko da kai ranka ya dai duka yana da alaka da abu biyu ne. Abu na farko jahilci, rashin sanin mai shari'a ta ce. Abu na biyu kuma son rai. Malam ya yi magana, ina ganin majalisi biyu ba ka da ƙananan maganganun da ya yi da nasihan da ya yi sun ba da sha'awa sosai. So da yawa abin da ke kawo waɗannan saɓani da kuma wani lokacin na iya cewa son rai a masallatanmu abu ne guda biyu kamar yadda na ce. Na farko jahilci, akwai wanda bai sani ba ne, ko in ce ba su sani ba ne. Amma da za a karantar da su da kyakkyawan usulubi za su sani. Kuma wannan haƙƙi ne na jagorori, ma'ana limamai su za su yi wannan. Ina magana don baka amsa a dukkanin tambayoyin da na ɗaya da na biyu. Bari in baka misali a na biyun. Akwai saɓanin malamai akan ta ina ake fara sahu, wannan tun daga magabata. Wasu suna ganin za a fara ta dama, wasu suna ganin za a fara ta tsakiya. Wanda magana da tafi ƙarfi da hujjojin da suka ƙarfi shine ta tsakiya ake farawa, saitin liman. Ka gane magana? A lokacin da mutum ya zo sai ya cidda sahu na farko an cika, shi shi kaɗai ya fara shigowa, bai da waje ko kaɗan a sahu na farko. Ina ya kamata ya tsaya dan dasa sahu na biyu? Shine saitin liman. Daga nan gurin kuma Sai a rinka tawazun a sahun. Ma'ana idan mun zo mu biyu, sai ya zama shi kadai, ni in tsaya a nan ɗin shi, wannan ya tsaya a nan. Idan wasu suka zo su biyu, ɗaya nan ɗaya nan, in wasu suka zuwa ɗaya nan ɗaya nan. Jumhurin malamai suka ce da haka ake a cika. Wasu suka ce a'a, za a zai tsaya a nan gurin shi shi kadai, shi dasa sahu na biyu, amma dan an zo a cika ɓangaren dama, sai kuma a cika ɓangaren hagu. Wannan na buɗaɗa maka ne saɓanin malamai, saɓani mai yawa, amma maganan da kusan tafi ƙarfi da dalili shine sahu ana dasa ta ne daga saitin liman, in dai daga farko ne, ko kuma sahu na ɗari nawa ne, kawai zai kirdadi saitin liman sai ya tsaya daga nan gurin, kuma sai a rinka tawazun. Ma'ana idan biyu sun ƙaru ta nan, biyu su ƙaru ta nan, uku ta nan, uku ta nan, har ya zama a cika wannan. Don haka idan ya zama jagorori da limamai sun rinka nasihantar da wannan da fuskantar da wannan, ina ganin wannan zai gushe. Abu na biyu kuma shine son rai. To shi kuma wanda yake addini da son rai, bayan da za ka yi da shi, duk yanda ka yi mishi zai yi abin da ya ga dama, yanda son ran shi ta kawo mishi. Shi sai dai a ta mishi addu'a, ana mishi nasiha, saboda rai tana son rai na ɗaya daga cikin abin da ke hallakar da ma'abota shi har ya zuwa wutan jahannama. Sannan gangane da amsan tambayanka na farko, wanda yake ita wannan ƙarin bayanin duk ta shafi har na farkon, malamai suna cewa lokacin da mutum ya tsaya zai sallah, idan yana so ya dace da sunna, kuma yana so duk tsawon sallan nan ya yi ba tare da ya samu saurin gajiya ba, shine ya zama ya buɗe ƙafafuwan shi daidai da kafaɗun shi. Wannan yana ganin mun yi shi ko a lokacin da muka yi dauran mu na sallah aikace. Lokacin da za ka tsaya a sahun sallah, sai ka buɗe, meye sunanka, ƙafanka daidai da kafaɗunka. Na farko, ba za ka cuta ba, ballantana ka cutar. Na biyu, duk tsawon sallan da za a yi ba za ka wahala ba, saboda a lokacin da ka tsaya a wannan tsarin na daidai da kafaɗanka, to a lokacin duk nauyin jikinka zai sako ma ƙafanka, kuma ƙafanka yana daidai da daidai. Amma in ka buɗa, nauyin jikinka in ya sako, ƙafanka ya buɗe, ba zai iya riƙewa ba, don haka ba za ka daɗe ba. Haka in ka tsuke, in ka daɗe, nauyin jikinka da zai zama bai bashi balance ba yanda ya taso daga sama, to shi ma za ka wahala da wuri. Wannan shi ke sa ka ga ko sallan tarawihi ne da tahajjudi ake a cikin dare, ka ga limami ya tsaya ya rubu'i biyu ko ya yi izifi ɗaya a tsaye, ka ga wani sai ɗaga ƙafa yake yana, to ya duba alaƙan shi da tsayuwan da ya yi. Inda zai tsaya ya kyautata tsayuwan shi daidai da faɗin kafaɗun shi, to zai samu natsuwa kuma ba zai samu gajiya da sauri a wannan tsayuwan da yake ciki ba. Don haka idan jahilci ne na rashin ilimi da sani, wannan haƙƙin jagorori ne da limamai, sai su nasihantar, su wa'azantar, su tunatar. Sannan na biyu, irin waɗannan karatuttukan da ake yi, da ƙila akwai gaban da ba zai kai ga liman ya bayani a kai ba, to idan mutum na zama sai a haskaka mishi, ko kamar yadda kuka yi, sai mutum ya tambaya a bashi amsa, daga nan sai ya zama ya samu maganin haka. Wannan idan ya zama mun kore shi, ba wai a sallah da sahun sallah ba, a dukkanin ibadunmu, mu kore jahilci, mu kore san rai, to sai ya zama mu dace da duk abin da za mu yi, Allah zai ba mu lada, ya zama ya yi daidai da sunna, kuma ya zama mun samu ladan mu a wajen Allah. Ɗan kai da kila amsoshin sun fito.
Eh, mallam ya ba da amsa da ya dace. Amsar da amma mutanen kana buɗe littafi za su tashi. Ana buɗe littafi na karatu, sai ga ana zaɓi ɗaya bayan ɗaya. Akwai mutumin da wallahi malam, wallahi haka gashi ya tsufa.